Na abun da kazafi ko kuma abun da ake neman a jingina masa na cewa ya fada game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wa'inda ma suke fadar haka su ma sun san cewa ƙarya suke fada, ba gaskiya ba ne. Shi yana kore wancan abun da suke neman dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abun da suke so su nuna na gwarzanta manzon Allah sallallahu, na kasu ne a bisa ga tsarin halittar dan adam, na kasu ne a bisa ga tsari na aihuwa ɗan adam. Namiji dai in aka haife shi ba tare da kaciya ba, kowa yake kallon yanzu an haife shi cikakke, an haife shi cikakke. In har aka haifi mutum namiji ya zo da kaciya, wata aya ce daban da Allah madaukakin sarki yake so ya nuna, amma bisa ga tsari na sanin halayyar dan adam na kaso. Shi yasa kuma duk abin da yake na kasu ne ba za ka taba jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Maganar cewa manzon Allah sallallahu an haife shi, ya zo an haife shi ne, wato ya zo ne da kaciyarsa, har kuma yana neman ya zama wani abu da ake so a kai shi wani matsayi wanda in har tun yanzu ba kore wannan matsayin da suke so su kai manzala sallam ba, za a zo a wayi gari wasu a maimakon su bauta ma Allah madaukakin sarki sai su koma suna bauta ma wane ne? Manzala sallam. Wanda idan muka dubi mafarin shirka a duniya gaba ɗaya, a hakan shirkan ya fara, a hakan shirka ya fara tun lokacin Annabi Nuhu alaihi salam. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wane ne waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wane ne wa nasra. Kamar da Ibn Kasir yake cewa wayannan sunayen mutanen kirki ne a lokacinsu, bayin Allah ne na kirki, amma da sannu da sannu da sannu sai sheton ya dinga ciccusawa mutane da ba su wani matsayi, har ya zo kai ga aka fara bauta musu, aka mai da su gumaka abin bauta. Lokaci na ta shudewa, lokaci na ta shude, ana ta mamantawa da su. Shi yasa muke cewa har wa yau babu wanda ya isa ya bawa manzo Allah sallallahu wani matsayi da ba Allah ne ya bashi ba. Kul inna ma ana basharun, na'am, kul inna ma ana mene basharun mithlukum. Bambancin manzo Allah sallallahu da matsayinsa yuha mene ilayya. Da haka muna tare da Malam Lawal Abubakar Triumph a bisa da tsarin karantarwarsa 100%, wanda in har akwai kuskure a cikin abin da ya fada, mu ne kuma na gaba-gaba wajen gaya ma masa cewa akwai kuskure a waje kaza da kaza. Amma a yanzu a bisa ga abin da ake yayaɗawa, babu wani kuskuren da mu dai muke iya fahimtar ya auku cikin bayanan da ya yi gabaki ɗaya. Idan mutum bai fahimta ba, kamar yadda yanzu gwamnatin jihar Kano, na ji na gani kwamishinan al'amura addinai ne ko? Kamar na ji yana cewa za a yi menene mukabala, wanda har yake cewa za a rubuta ma Malam Lawal wasiƙa don ya zo ya kare kansa.
A dazun mun magana da shi, duk da cewa a yanzu dai wasikan bai isa gare shi ba, amma shi ma yana jin an ce za a rubuta masa wasika, da haka yana nan yana jira wasika, wanda kuma wancan an ba shi minti 10 ya ce bai isa ba, amma a cikin minti 10 ba hujja ɗaya da ya samu ya fito da shi. Mu namun kamar yadda shi ma yake fada, wala nuzakkihi ala Allah, ba wai muna tsarkake shi ba ne a gaban Allah. Kar ma a ba shi minti 10, minti 5, tunda ba abu ba ne da ya fada a son ransa, zai iya bayar da hujjo, sai dai an ce mai dakata, ya isa haka, insha Allahul karim. Da haka ba ma jin tsoro, ba ma jin tsoro da jin raunin kalubalantar Malam Lawal bisa ga abin da ya faɗa na ya kawo dalilan da ya sa ya faɗi haka. Mu kuma muna nan daram, muna so lokacin da za a yi mukabalar, tunda gwamnati ce za ta shirya, ya zamana dukkanin in zai yi stations, tashoshi na menene, television da wane ne, a yada shi live, kowa ya dinga kallo, mu kuma gani wane ne zai yi galaba. Wala tahinu wala tahzanu wa me wa antumul a'launa in kuntum mene mu'minin. Mun masu yaki, muna da yakinin haka, kuma sunna ce insha Allah za ta ɗaukaka. Bid'a ko da yaushe rusasshe ne, kuma za ta ci gaba da rusawa insha Allahul karim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر.